Abubuwan da ke bambanta ɗan adam da dabba su ne hankali. A cikin 'yan adam akwai masu hankali a cikin masu hankali, akwai marasa hankali a cikin masu hankali. Masu hankali su ne waɗanda suka san gaskiya kuma suke aiki da gaskiya. Su ne suka san daidai kuma suke yin daidai. Sannan kuma su ne suke san abin da ya dace kuma suke yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Marasa hankali ko a cikin masu hankali su ne masu yin akasin waɗannan abubuwan da na zayyano. Akwai 'yan takarkaru guda huɗu manya da muke da su: Atiku, Tinubu, Peter Obi da kuma Kwankwaso. A cikin waɗannan 'yan takarkaru, guda ɗaya ya fi su cancanta, ya fi su dacewa ya shugabanci Najeriya, musamman ta fuskar ilimi, lafiya, gogewa, sanin makamar aiki da kuma kishin talaka. Ya kamata 'yan Najeriya su zaɓi wanda ya dace ba wanda suke so ba, wanda ya cancanta ba ɗan jam'iyyarsu ba, wanda yake son su ba wanda suke so ba, wanda yake kishin su ba wanda suke kishi ba. Su yi zaɓe wanda ya cancanta, wanda ko a gurin Allah mutum ya san ya fita. Wannan ba wani ba ne illa Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Mu zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin tabbatar da sabuwar Najeriya.